Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wannan wani maraya ne a Iraƙi. Za mu duba mummunan halin da ƙananan yara suka shiga a sakamakon yaƙin kama iko da birnin Mosul. Hukuncin ɗaurin shekaru 9.5 da aka yanke wa tsohon shugaban Brazil Lula da Silva bisa tuhumar cin hanci ya janyo rarrabuwar kawuna a ƙasar. Akwai kuma hira da wani ɗan Ghana wanda ya haifi 'ya'ya fiye da 100 kuma yana son ya samu ƙari. Gwamnatin Iraki ta ce tana gudanar da bincike akan wani faifan bidiyo wanda a ciki ake ganin alamun sojojin gwamnati na karkashe wasu da ake zargin mayaƙan IS ne a birnin Mosul. A halin da ake ciki kuma, sojoji na ci gaba da farautar ɗaruruwan mayaƙan na IS a wasu yankuna na Mosul ɗin inda suka ɓuya. Fararen hular da suka makale a birnin dai suna cikin halin kakanikayi. Gadin rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Wannan yaron maraya ne da aka kashe iyayen shi a yaƙin Mosul. Yana daga cikin waɗanda yaƙi da ƙungiyar IS ya shafa. An bar shi ne a wannan asibiti cikin tamowa, kuma ko sunan shi ba a sani ba. Likitoci a nan sun ce akwai wasu irin shi da yawa.
Akwai yara da yawa da ba su da iyaye, da yawansu sun mutu sakamakon lugudan wuta, an yi barna sosai.
Prime Ministan Iraki dai ya ce an samu nasara, sai dai kuma ana samun 'yar turjiya, sannan akwai fararen hula da dama da ke ƙoƙarin tserewa zuwa wurin tsira. Sukan karɓi 'ya'yan wasu mutanen akan hanyarsu. Shiba ta ce wani ɗan ƙungiyar IS ya harbe ta yayin da take ƙoƙarin tserewa. Yarinyar da take riƙe da ita ba ta bace. Ta ce barakuzan gine-gine ne suka birne iyayenta. Likitoci a babban asibitin yammacin Mosul suna bakin ƙoƙarinsu, suna ci gaba da yi wa waɗanda suka jikkata magani. Wannan mutumin da ke rai kwakwai mutu kwakwai an gano shi ne a cikin ɓaraguzan gine-gine. Akwai marayu kuma sosai a nan. Galib ne nan ke kuka inda yake tambayar ina mahaifin shi yake. Yana yin shiru ne kawai idan an bashi abin wasa.
Lallashin shi akwai wuya, yana yawan kuka, yana tambayar iyayen shi, wannan bala'i ne, wani abu ne da ba zan iya taimakawa ba, ba zan taɓa zama mahaifin shi ba ko mahaifiyar shi ba, yaya zan yi?
Gane ko gawarwakin su wane ne shi ma aiki ne mai wahala sosai. Masu bincike suna amfani da kowace hanya yayin da suke duba barakuzan gine-gine. Aikin da ke gaban Iraki dai bai tsaya ga sake gina wannan birni ba, har ma da waɗanda rayuwarsu ta ɗaiɗaice.
To, za ku iya samun wasu bayanan da labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tsohon shugaban Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya ce yana da niyyar sake tsayawa takara a zaɓen da za a yi baɗi, duk da cewa kotun kolin ƙasar ta yanke mishi hukuncin ɗaurin shekaru 9.5 a kurkuku bisa tuhumar cin hanci. Mr. Lula dai ya ce zai ɗaukaka ƙara. Hukuncin ya janyo rarrabuwar kawuna a ƙasar, inda har yanzu Mr. Lulan ke da ɗimbin magoya baya. Ya ce shari'ar na da nasaba da siyasa. Gadin rahoton Sa'adiya Umar Tahir.
Wani shugaba ne wanda manufofinsa suka fitar da miliyoyin mutane daga talauci. Wani ɗan gwagwarmaya ne da ya gudanar da kamfe na samar da canji, amma yanzu ka iya fuskantar ɗaurin gidan yari na irin laifukan da abokan hamayyarsa suka aikata. An yanke wa Lula hukunci ne saboda rashawa da kuma halarta kuɗaɗen haram, bayan da aka zarge shi da karɓar cin hancin wani gida a gaɓar teku, wanda kuɗinsa zai kai fam miliyan 1. Inda shi kuma ya taimaka wa wani kamfani samun wata kwangila tare da kamfanin mai na Petrobras. Wannan shine zargi na farko cikin zarge-zarge guda biyar da ake masa. Wannan duka wani ɓangare ne na badakalar cin hanci mafi girma a Brazil. Wani bincike ne da aka faɗaɗa shi, wanda kuma ya samu wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar da kuma 'yan kasuwa da hannu a badakalar. Sergio Moro ne yake jagorantar binciken, kuma shine mutumin da ya gabatar da hukuncin.
Eu acho que o Sérgio Moro ele foi muito hábil.
Ina tunanin alƙalin ya san abin da yake yi. Hukuncin baya la'akari da ko kai wane ne, babu wanda ya wuce doka ta hau kansa. Idan Lula ya yi wani abu mara kyau, dole ne a yi masa hukunci.
Tem que pagar pelos seus crimes.
Ban yadda da irin wannan shari'a ta alkali Moro ba, yana zaɓar mutane, yana da jam'iyyun siyasa, baya la'akari da shaida.
Amma ba yanzu ne za a garkame Lula ba, da farko dai zai iya ɗaukaka ƙara akan hukuncin.
Kuma yayin da ake ci gaba da shari'ar, yana da 'yancin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa, wani abu da ya ce zai yi a baya. Shi mutum ne wanda imma 'yan ƙasar Brazil su so shi ko kuma su ƙi shi, kuma yiwuwar zai dawo mulki ka iya kawo rabuwar kai a ƙasar fiye da a kowane lokaci.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ɗaya daga cikin fitattun masu bijirewa gwamnatin China wanda kuma ya taɓa samun kyautar Nobel, Liu Xiaobo, ya rasu a sanadiyar cutar daji ko kensa. Shekarunsa 61. An riƙa bayyana shi da cewar shine fursunan siyasar China da ya fi yin fice. Mr. Liu dai na zaman waƙafi ne na shekaru 11 bisa tuhumar tunzura jama'a don kifar da gwamnati. Jami'an tsaro a Kamaru sun ce akalla mutane 12 ne suka halaka, wasu ƙarin da dama kuma suka jikkata lokacin da aka kai wasu hare-haren ƙunar baƙin wake biyu a arewacin ƙasar. Maharan sun afkawa wani yanki ne mai cunkoson jama'a a garin Waza na kusa da iyaka da Najeriya. Gwamnatin jihar Lagos, wato gwamnan jihar Lagos a Najeriya, ya sassauta kalamansa akan yawan mutanen da ke biyan haraji a jihar. Da farko dai ya ce ƙasar kashi 3 cikin 100 ne na jama'ar jihar ke biyan haraji, amma hukumar karɓar harajin ta ce fiye da kashi 20 cikin 100 na 'yan jihar ne ke biyan haraji. Lagos dai ita ce cibiyar kasuwancin Najeriya, kuma yawan al'ummarta ya kai miliyan 22. Zaman irin na auratayya da kuma samun 'ya'ya wani babban abu ne da ka iya sauya rayuwar jama'a da dama. Kofi Asilenu, wani ɗan ƙasar Ghana, yana daga cikin irin waɗannan mutane. Ya haifi 'ya'ya fiye da 100 kuma ya shaida a BBC cewar yana son ya samu ƙari. Kade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Wannan ka iya kasancewa wani ƙauye a ɗaya daga cikin yankunan karkara a Ghana, amma ba ƙauye ba ne. Gidan wani manomi ne mai shekaru 80, Kofi Asilenu. Mr. Asilenu yana da yara sama da 100 da kuma mata 12.
Ba ni da wani ɗan uwa ko kawunnai, shi yasa na yanke shawarar na haifi yara da yawa domin su yi min jana'iza ta karramawa idan na mutu. A garinmu idan ka haifi ɗa ƙwaya ɗaya sai a ce baka haihuwa, shi yasa nake son na tara yara.
Mr. Asilenu ya ja hankalin kafofin yaɗa labarai. A shekarun baya dai sami irin wannan iyali ba sabon abu ba ne, ba kamar yadda abin yake a yanzu ba. A baya dai iyaye suna gwammacewa su riƙa tara yara saboda su riƙa taimaka musu a gona. Sannan kuma ana ɗaukar yawan 'ya'ya a matsayin wata alama ta arziki. To shin ta yaya Mr. Asilenu yake iya kula da buƙatun yara sama da 100?
Ni mai arziki ne a can baya, saboda haka nake iya kula da iyalina. A yanzu kuma wasu daga cikin yarana da ke aiki na taimaka min.
Matarsa ta farko ta ce dukkanin sauran matan sun amince da wannan tsari.
A lokacin da na auri mijina kuma yanke shawarar ƙara auren wasu matan, ba ni da zaɓi. Yana iya kula da mu da biya wa yara kuɗin makaranta, suna da ƙoshin lafiya kuma. Saboda haka babu wani abin damuwa.
A ida dai har yanzu Kofi Asilenu yana da ƙarfinsa, kuma ya ce ma yana son ya samu wasu ƙarin 'ya'yan.
To a fagen wasanni kuma, an yi waje da Johanna Konta a wasan kusa da na ƙarshe na gasar Wimbledon. Ta sha kashi ne a hannun Ba'amurkiya Venus Williams. Yanzu dai Williams ɗin za ta fafata ne da Garbine Muguruza a wasan ƙarshe a ranar Asabar. Muguruza dai ta lallasa Magdalena Rybarikova ne a ɗaya wasan na kusa da na ƙarshe. Wata motar safa ta kulob ɗin ƙwallon ƙafa na Asante Kotoko a Ghana ta yi mummunan haɗari a jiya. Wani jami'in kulob ɗin ya halaka kuma kociya guda da 'yan wasa da dama sun jikata. Suna kan hanyar su ne ta komawa Kumashi daga Accra, inda suka yi wani wasa lokacin da bas ɗin ta yi karo da wata mota da ke tsaye. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu a madadin kowa da kowa ne, Alhaji Jor Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.